Ɗan Canan da ya kashe Ummita ya ce ba shi da wata masaniya a kan mutuwar tata. A ranar Alhamis ne dai wata babbar kotun jihar Kano ta ci gaba da sauraron shari'ar ɗan ƙasar China mai suna Mr. Jeng Kungrong da ake zargi da yin amfani da wuƙa wajen hallaka Ummu Kulsum Sani Buhari, wadda ta kasance Bahaushiya 'yar asalin jihar Kano mazauniyar unguwar Jambulo. A yayin zaman kotun kuma an karanto wa ɗan China ƙunshin tuhumar da ake yi masa, inda nan take ya musanta zargin da ake yi masa, wato ya yi tsalle ya dire, ya ce sam allamfar ba shi da wata masaniya akan wannan lamari na kisan Ummu Kulsum wadda ake kira Ummita. Daman tun a zaman kotun na baya, lauyan wanda ake zargin ya roƙi kotun akan ta samar masa mai yi masa fassara daga harshen Turanci zuwa harshen Mandarin na ƙasar China. To tun dai a zaman farko na shari'ar, Mr. Jeng ya fara kawo tsaiko, inda a zaman farko ya je kotun ba tare da lauya ba, kuma shari'ar babban laifi irin wannan doka bata ba da dama a yi babu lauya ba, wanda hakan dai ya sa a zaman farkon shari'ar bata yiwu ba. Haka zalika kuma a zama na biyu, bayan kowa ya hallara a gaban kotun har an fara sauraron shari'ar, sai Mr. Jeng ya ce shi fa baya fahimtar yaren da ake magana da shi, wato Hausa da Turanci, inda lauyansa ya nemi kotu da ta samu wani mutum wanda yake fahimtar yaren Hausa da Turanci da kuma Canisanci domin ya zama tafinta a shari'ar. To kasancewar kotu bata san da wannan tsari ba, kuma bata zo da shirin kawo mai fassara shari'ar ba, haka dai shi ma a zama na biyu shari'ar bata yiwu ba, sai alƙali ya sake ɗagawa. To a ranar Alhamis ne kuma aka yi zama na uku a shari'ar, wanda ɗan ƙasar China wato Mr. Jeng Kungrong a wannan karan ya zo da sabon salo, inda gaba ɗaya ma ya musanta a gaban alƙali cewa shi fa ba shi ne ya kashe Ummita ba, kuma bai san yaya aka yi ta mutu ba, wato dai ba shi da wata masaniya ta kusa ko ta nesa akan lamarin mutuwar Ummita. To a wannan gabar dai za mu iya cewa Mr. Jeng ya yi amai ya kuma lashe amansa, domin kuwa tun da farko da bakinsa ya gaya wa manema labarai cewa shi ne ya kashe Ummita, har ma ya faɗi yadda aka yi ya kashe ta, kuma hukumar 'yan sanda ma ta tabbatar da hakan a lokacin. To a wannan zaman kotun dai na ranar Alhamis ɗin da ta gabata, mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya bayar da umarni ga ofishin jakadancin ƙasar China a Najeriya da ya turo da wanda zai dinga yi masa fassara, kamar yadda tsarin dokokin shari'a ya ba da damar yin hakan. A wannan zaman kotun kuma ofishin jakadancin na ƙasar China ya turo wani mai suna Mr. Gowa Kumro a matsayin wanda zai dinga fassara wa Mr. Kungrong duk abin da ake faɗa a yayin shari'ar. To shi dai Mr. Jeng Frank Kungrong ana zargin sa ne da aikata laifin kisan kai wanda ya saba da sashe na 221 ƙaramin sashe na biyu na dokokin shari'a na jihar Kano na shekarar 2019. Lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Musa Abdullahi Lawan, ya bayyana cewa daman shi wanda ake tuhuma ya ce dole sai an zo masa da mai fassara daga harshen Turanci zuwa Chinese. Shi ma Barista Abdullahi Yusuf Adamu, ɗaya daga cikin lauyoyin wanda ake tuhuma, ya yi ƙorafi game da wasu sabbin fuskoki da ya ce ya gani suna sa ido a kan shari'ar. To yanzu dai mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya saka ranar 16, 17 da 18 ga watan Nuwamba shekarar 2022 domin fara gabatar da shaidu a gaban kotun.